Assalamu alaikum masu kallon mu da bibiyar mu a wannan channel tamu. Yau mun zo muku da wani sabon tutorial, shi ma wanda ya shafi matasanmu. Musamman ma ya fi shafar matasanmu saboda su ne gidan biki, maza da mata. Wannan tutorial zai nuna mana yadda za ka shirya wata 'yar invitation wacce ba sai ka je kana kashe kuɗi ko kana fama da yaya mai cafe da Allah ka yi min ba ka yi min ba waye, irin wacce za ka yi ɗin nan ka ɗan ɗora ta a Facebook ko ka sharing zuwa ga masoya na WhatsApp ko na social media, ɗaya daga cikin social media. Wannan invitation ko ta aure ce ko ta suna ko wacce ta shafi zuwa dinner ne ko party ne ta maza da mata, duk za ka iya yin ta idan ka bibiye mu ko kika bibiye mu a wannan tutorial in sha Allahu. Da farko mutum abin da zai fara zamanto kana da data, sannan idan ka buɗe datar ka sai ka zo ka shiga cikin app ɗinka na wayarka. Idan ka shiga cikin application ɗinka sai ka zo ka je wajen Google Play Store. In ka shiga Play Store sai ka lalumu, sai ka zo nan gurin inda aka rubuta search ɗin nan, sai ka danna, sai ka rubuta sunan application ɗin da za mu yi amfani da shi, shine Poster Maker. Poster Maker. Sai ka zo nan, in ka zo nan sai ka yi searching ɗinsa, zai nuno maka nan duk kalolin application ne wanda ake yin poster da su ko kuma invitation ɗin za mu ce, tunda mu nan invitation za mu yi ba poster ba. To sai ka zo nan ka shiga wannan ɗin nan mai 2022 ɗin nan wanda shi mu da shi za mu yi amfani, zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin zai nuna maka install idan ba ka da shi a cikin wayarka. Ni abin da ya sa ya nuna min open sabida ina da shi already, na riga na yi installing ɗinsa. Sabida haka sai ka shiga install, sai yi loading in yi installing a cikin wayarka. Saboda na san da yawa daga cikin matasan mu maza da mata, ko ke ko shi, kowa in dai kana amfani da Android ka iya install na application a cikin Play Store. Idan ka install ɗinsa sai ka zo ka danna wannan open ɗin, zai buɗe maka cikin wannan application ɗin. To a cikin wannan application ɗin a nan sai za ka iya rufe datar ka ta gama amfani. Sai ka zo ni nan gashi all, ma'ana duk waɗannan categories ɗin abubuwan zai nuno maka samfurinsu ga su nan. Duk waɗannan kowanne akwai samfurinsa in kana so ka ƙirƙira, ga ta party, ga in za ka yi wani abu na kasuwanci kana so ka tallata shi a rubuce, ga invitation card, ga flyer ita ma ta shafi kasuwanci, ga poster in za ka ƙirƙira. Mu yanzu invitation za muyi. Sabida haka sai ka danna wajen invitation. A matsayin ki na mace kina so ki gayyaci ƙawayenki zuwa wajen party, ko a matsayin ka namiji kana so ka gayyaci abokananka zuwa wajen ɗaurin aurenka ko kuma suna ma. Sai ka zo ka zaɓi duk kalar wacce ka ga ta yi maka a nan, za ka iya danna ka zaɓa, sai ka shiga kawai editing ɗinta za ka yi. Ka goge rubutun da ba ka so ka sa wanda kake so. Sannan ki canja background ɗin da kake so nan ma. Mu bari mu shiga ta farkon nan kamar za ta ɗan fi sauƙi sauƙin koyo. Sabida haka idan ka danna a kanta ka shiga za ta kawo ka nan gurin. In ta kawo ka nan gurin sai ka shiga edit, edit. Idan ka shiga edit za ta kawo ka nan gurin. Gashi nan ta nuno maka ita, kawai nan sunayen za ka ciccire ka caccanja. Sabida haka yanzu duk sunan da ba ka so a nan in za ka canza, yanzu kin ga an ce "Invite you to join them in celebrating their union." Kin ga waɗannan mutum biyun kenan, da wannan Monica da John Matthew suna gayyatar ka kai join ɗinsu zuwa ɗaurin auren da za su yi. Shine their union. Sai ka zo kai kuma sai ka cire wannan tunda kai ba sunansa za ka yi amfani da shi ba. Monica ɗin nan sai ka zo sai ka danna. Kana danna a kansa zai nuno ma haka. Wannan alama ce ta in yi ma wannan kuri ɗin ya zagaye, alama ce za ka editing ɗinsa ko kuma za ka iya ɗauke shi ma daga gurin ka bar ka kawar da shi wani wajen. Ko kuma idan kana so ka goge shi ma sai ka zo ka danna edit, zai goge maka. Kana gogewa zai ɗauke. Sai ka zo ka rubuta sunan da kake so a gurin. In kuma ba ka so ya goge, kawai editing ɗinsa za ka yi, ka zo sai muyi dawo muyi undo, ma'ana mun dawo da abin da muka goge ya dawo baya. Shine ma'anar undo. Sai ka zo nan, ga nan. Nan BG ɗin da kuke gani shine ana nufin background in za ka canja kalar wannan gurin. Kun gani? Misali mun zaɓi wannan, za ka iya zaɓar duk kalar da kake so. Mun gani? Mun zaɓi wannan.
Kun gani? Bari muyi amfani da wannan, na ga yana da ɗan kyau. Sai ka zo nan A ɗin nan, text, sai ka shiga, kana dannawa zai kawo ka wajen rubuta text. Idan ya kawo ka nan, a nan ne za ka zaɓi rubutu, za ka yi rubutu, sai ka saka shi a inda kake so. Bari mu dawo mu selecting ɗin wannan Monica and ɗin nan abun nan, sai mu zo mu start mu danna edit. Ka zo ka zaɓi wannan sunan, ka zaɓi Monica, ya kama wannan cycle, sai ka zo nan ka danna edit. In ka danna edit, kun gani, ga yana ya kawo maka sunan, sai ka goge shi da keyboard ɗin wayarka. In kika goge shi, sai ki danna misali, kai ne namiji za ka yi, sai ka danna Muhammad, Muhammad misali Ali. Misali ne wannan. Kana gama da rubuta sunanka sai ka yi done a nan. Kun gani ya canja Muhammad Ali, kuma da yanayin rubutun, yanayin wancan rubutun bai canja ba, style ɗin. Sai ka zo and ɗin nan, dama ita sai a rabu da ita tunda daman kowa ana amfani da. Sai ka zo wajen John Matthew, shi ma sai ka zo ka edit, shi ma sai ka shiga, sai ka goge shi, sai ka rubuta misali Ruqayya, misali Ruqayya, misali Ruqayya Muhammad. Sai ka zo nan ita ma sai ka sa done. In ka sa done, kun gani, Muhammad Ali and Ruqayya Muhammad. To za ka iya ka matsar da shi sama rubutunka ko ƙasa ko gefe, duk inda kake so za ka iya ka matsar da shi. Sannan akwai text size. In kana so ka rage wa rubutunka girma, sai ka zo nan sai ka zaɓa. Kun gani? Kun gani? Yana ƙara girma ko ya rage yanayin inda ka ja shi. Zai ƙara girma ko ya rage. Kun gani? Yanda dai kake so ya abun nan, sai ka bar shi. Idan ka gama da nan, sai ka zo akwai style shi ma. Sai mutum in wannan style ɗin bai mar ba, sai ya zo ya zaɓi duk wanda yake so. Kun gani? Kun ga mun zaɓi wannan? Kun gani? In ka zaɓi misali ka zaɓi wannan ɗin nan. Kun gani? Shi ma wannan in kana so ka canza masa style, shi ma sai ka zo ka zaɓa, sai ka zo ka danna style, sai ka zo ka haɗe shi ma Muhammad Ali. Kun ga ya zo iri ɗaya, sai kuma shi girmansa shi ma sai ka zo size, sai ka ɗan rage yanda za su ɗan daidaita da ita. Kun gani? Shi kenan ka gama, sai ka danna a wani wajen a gefe. Sai in kana so ka sa stickers, misali hoton love, tunda dai abu ne na suna, sai ka zo nan gurin ga an sa love, sai ka zaɓi hoton da kake so na love a cikin nan. Kun gani? Duk hoton da mutum ya yi mar ya zaɓa, mu bari mu zaɓi wannan simple ɗin. Sai ka ɗauka zo ga yana ya fito, sai ka ɗauko shi, za ka iya ka saka shi duk inda kake so a nan. Ko wani rubutun ne za ka iya gogewa ka sa shi, ga shi nan. Shi ma in ka saka shi za ka iya gyaggyara shi a nan guraren. Ga size nan, ga transparency nan, ga shi nan, kun gani, kana ja yana ɗan abun nan. Size ɗinsa shi ma ga shi nan, kana girmama shi kana abun nan. Kun gani? Sannan ga rotate in kana so ka juya shi ne. Kun gani? Duk inda kake so ka juya shi yanda zai ma kyau. Kun gani? Bari mu bar shi a haka. Ga kalarsa nan in kana so ka canja kala. Kalarsa. Kun gani? Kun gani? Kalarsa tamu, kalar mu ta da ta fi kyau, bari muyi undo. Bari muyi undo. Kalar da ɗin ta ɗan fi kyau. Haka yake ko? To sannan muna editing ɗinsa ne ko? Rotate, mun ɗan yi rotate ɗinsa ɗazu. Yawa ya ɗan dawo nan haka, sai mu bar shi a haka, ya ɗan fi kyau. Sai mu zo, mun zo gurin ni ɗau sticker nan, idan kana so ka sa wani hoto sai ka shiga ka ɗauko shi. In ba ka so kuma sai ka rabu da shi. Mu ba sai mun saka hoto, bari mu dawo baya. Sai ka dawo nan, misali ranar yaushe ne ranar bikin? Saturday, Asabar kenan ko? March 2019. Bari mu saka 20, bari mu canja date ɗin nan. Kaga sai ka zo nan ka yi edit. Sai ka danna edit. Gashi nan, gashi nan. Kaga 2000, yanzu sai dai mu ce 2020, 22, 2022. Sai tunda yanzu an wuce March, sai ka ce misali December. December.
Capital letter December 15. Kun ga December 20 lokacin ƙarfe 12 na rana. Kun gani? Sai ka zo ka yi done. To, yau a ina za a yi? Kaga za ka iya shi ma ka gyaggyara shi kamar yadda wa'innan ka canja musu kala ko girma ko gyara. Sai in baka so sai ka wannan, sai ka zo a ina za a yi bikin? Kun ga mu ba a coci za a yi ba, sai ka zo ka yi edit. Sai ka yi edit. Sai ka ce misali High Street, Street misali zan muku. Sai ka danna. Kun gani? High Street, Gilbert, Texas. Kun ga wannan? Sai ka zo ka canja shi ma. Sai ka ce kai kuma sai ka sa Nigeria a nan gurin. Misali Dogo Road. Misali ne, sai ka yi done ka gama. Ga lambar waya da ake cewa please respond if you are please respond. Kun ga nan ba mu sa Joseph ba, sai mu sa kawai sai mu cire Joseph ɗin, sai mu bar shi a haka ɗinsa. Ga lambar waya nan. Ga lambar waya nan. Sai ita ma za mu cire ta. Ita wannan lambar wayar sai ka cire ta, sai ka saka lambar wayar kai ko kuma wanda ya yi ma. Amma mu a nan kawai bari mu bar shi haka simple kawai. Kawai ba sai mun sa ba. Tun da dai ba wani ne yi ba, kai kai a barka da kanka. Kun gani? In ka kalla normal. To haka nan kowace irin invitation ce za ka zaɓa kawai zuwa kai ka zo ka editing ɗinsa. In ka gama sai ka dawo nan ga yana an ce save, sai ka danna sai ka yi saving. Kun gani? Ya yi saving. Kun gani? Za ka zo nan in kana so ka view sai ka view ɗinta. Gashi nan sai ta buɗe maka irin yadda kake so. Kun gan ta? Ta fita normal, gashi nan invitation ce. In kana so kuma ka ƙara editing ɗinta sai ka danna nan gurin ne, gashi nan wannan hoton alƙalamin nan farin nan. Kana danna shi ka ga nan ga width faɗinta, nan ga height tsayinta. Duk wanda kake so in bai ma ba sai ka iya ƙara shi. Za ka iya ƙara mata tsayi, za ka iya rage mata. Sai ka yi apply in ka gama. Gashi nan. To sannan idan kana so kana gama ta ka yi sharing ɗinta zuwa wani platform na social media ɗinka, gashi nan in email ne, in Twitter ne, WhatsApp, Instagram. In babu ma a cikin wannan Facebook ne misali sai ka danna share. Duk wayarka za ta nuno maka platform ɗin da kake amfani da su. Kawai sai ka yi sharing. Gashi nan in kuma daga baya ne kake so kawai sai ka fita. Shi kenan ta yi ma saving ɗinta a memory. Gashi nan. Do you want to go back home? Sai ka danna yes. Shi kenan ka gama invitation ɗinka. Sabida haka masu kallo da sauraron mu da fatan an amfana da wannan tutorial namu. Muna godiya.